Hukumar zaɓe ta ƙasa ta dakatar da shirin sabunta katin zaɓe. Gwamnatin jihar Zamfara ta nanata ƙudurinta na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga. Iran ta tabbatar da kashe shugaban sashen tattara bayanan sirri na rundunar juyin juya hali. Paparoma Leo ya gudanar da bikin Easter na farko a matsayin jagoran Katolika. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labaran tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta umarci dukkan kwamishinoninta da su dakatar da shirin sabunta rijistar katin zaɓe. A makon da ya gabata ne hukumar ta fitar da sanarwar za a sabunta wa masu zaɓe rijista cikin kwanaki 45 a wani mataki na shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027. Sabunta katin zai shafi mutanen da suka yi rijista ne tsakanin shekarar 2011 zuwa 2024, lamarin da ya jawo firgici a zukatan 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da sakatariyar hukumar zaɓen ta fitar, Rose Oriaran Anthony, ta ce an dakatar da shirin tare da umartar dukkan kwamishinonta da su dakata har sai zuwa ranar Alhamis, 9 ga watan Afrilun nan, inda za su gudanar da taron su ta intanet domin sanin mataki na gaba. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sake jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba, yana mai tabbatar da cewa zai ci gaba da ɗaukar tsatsauran matakai domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Bayanin haka na ƙunshe a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Mahmud Ɗantawasa ya fitar. Ya ce matsalar tsaro na ci gaba da kawo cikas ga rayuwar al'umma tare da hana bunƙasa tattalin arziki da kuma jefa jama'a cikin fargaba. Gwamnati ta ce tana ci gaba da ɗaukar duk matakan da suka haɗa da dabarun tsaro da kuma haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin magance matsalar gaba ɗaya. Rundunar juyin juya halin Iran ta tabbatar da mutuwar shugaban sashen tattara bayanan sirri na rundunar, Majid Khademi. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a safiyar yau Litinin, ta zargi Isra'ila da Amurka da kai masa hari. Khademi ne ya maye gurbin Muhammad Kazemi, wanda ya mutu a har-haren Isra'ila na ranar 15 ga watan Yulin shekarar 2025, lokacin da yaƙin kwana 12 tsakanin Isra'ila da Iran. A watan Fabrairu da ya gabata, lokacin zanga-zangar ƙasar, Khademi ya zargi Shugaba Trump da tunzura abin da jama'ar Iran suka bayyana da kitsa dabarar kashe mutane da nufin kafa hujjar fara farwa ƙasar daga ƙetare. A lokacin Khademi ya yi iƙirarin cewa fiye da jami'an leƙen asiri 10 daga ƙasashen waje, ciki har da sashen yaƙin intanet na Isra'ila, ne suka taka rawa a kitsa zanga-zangar. A wata mai kama da haka kuma, Iran ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare kan muhimman abubuwan more rayuwa a faɗin yankin Gulf a matsayin martani kan abin da ta kira hare-haren Amurka da Isra'ila kan wata cibiyar masana'antun ƙasar. A Abu Dhabi, jami'ai sun ce suna ƙoƙarin kashe gobara da ta tashi a manyan kamfanonin man fetur wadda ta tashi sanadiyyar ɓuraƙuzan makaman linzami da ƙasar ta kakkaɓo. A Kuwait ma, jirage marasa matuƙa na Iran sun kai hari tare da lalata cibiyoyin samar da lantarkin ƙasar biyu da cibiyar tace ruwa, lamarin da ya jefa mazauna yankin cikin duhu. Haka ma a Bahrain, kamfanin samar da makamashin ƙasar ya ce harin na Iran ya haifar da tashin gobara a ɗaya daga cikin rumbunan ajiyar mai. Paparoma Leo na bikin ranar Easter ta farko a matsayin shi na jagoran cocin Katolika a dandalin St. Peter. Dubban masu ibada ne suka taru a dandalin wanda aka ƙawata da fulawoyi da aka ƙiyasta za su kai 65,000. Bayan taron ibadar, Paparoma zai gabatar da addu'o'i na musamman da ake yi wa laƙabi da Urbi et Orbi ga birnin Roma da duniya baki ɗaya. A baya-bayan nan, Paparoma Leo ya yi magana game da fatansa na Shugaba Donald Trump ya duba yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin Iran. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa hukumar zaɓe ta dakatar da shirin sabunta katin zaɓe. Haka ma kun cewa gwamnatin jihar Zamfara ta nanata ƙudurinta na rashin yin sulhu da 'yan bindiga. Iran ta tabbatar da mutuwar shugaban sashen tattara bayanan sirri na rundunar juyin juya hali. Da ƙarshe kuma kun cewa Paparoma Leo ya gudanar da bikin Easter na farko a matsayinsa na jagoran Katolika. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ne fasa na kanto Bashar Ibrahim aka nake cewa mu kasance lafiya.